Kuma at the end, idan ka iya programming, za mu haɗa wani abu wanda zai je ya searching ɗin internet ya nemo mana information ɗin da muke nema ba tare da mu mun je mun yi da kanmu ba. Zan nuna muku yadda za ku haɗa abubuwa da dama. Idan ka iya programming sosai, har hacking za ka iya yi. Ga waɗanda suke so su koyi programming, idan ka bibiyi wannan channel ɗin, za ka koyi programming daga farko har ƙarshe. Idan baka san menene programming ba, ka bani aron lokacin ka na minti kaɗan na ma bayani. Programming wani abu ne wanda ake amfani da shi, ko in ce wani ilimi ne wanda ake amfani da shi wurin ba ma kwamfuta umarni daki-daki ta yi abin da ka saka ta. Misali shine, ya za ka ba ma ƙaninka umarni idan kana so ka sa shi ya maka wanki ko ya yi ma wani aiki? Za ka ba shi umarni ne ka ce, ina so ka wanke min kayan nan kafin nan zuwa lokaci kaza. Bambancin mutum da kwamfuta shine, shi mutum kawai za ka faɗan mai aikin dai shi zai je ya san yanda zai ma har ya aikata maka. Amma kwamfuta, kai za ka zauna ka tsara mata daki-daki yanda za ta yi maka. Misali, idan yanzu za ka aiki ƙaramin yaro ya je ya siyo maka ruwa, za ka ce idan ka fita kan titin layin nan, idan ka miƙe akwai wani shago a gefenka, wannan shagon yana siyar da ruwa. Ka tambaye shi akwai ruwa mai sanyi, idan akwai ka siyo mai sanyi ka kawo min. Wannan umarnin da ka ba shi, kaga ka ba shi daki-daki ne, mataki bayan mataki. Idan kai wannan, kai wannan, idan kai wannan, kai wannan. Wannan shi ake kira da programming. Kuma haka muke ba ma kwamfuta umarni ta ƙirƙiri abubuwa da dama da muke gani. Kamar website ɗin da kake shiga ka siya data, da irin wannan aka haɗa shi. Facebook ɗin da kake, da irin wannan aka haɗa shi. TikTok ɗin da kake kallon wannan bidiyon a yanzun, ta haka aka ƙirƙire shi. Google ta haka aka ƙirƙire shi. Duk abin da kake gani, application na waya, game ne, me duka ta haka aka ƙirƙire shi. So a nan shine, idan kana so kai ma ka iya ƙirƙiran waɗannan abubuwan, game kake so ka iya ƙirƙira, robot, me, in dai kana so ka iya ƙirƙiran waɗannan abubuwan, to kawai ka tsaya ka koyi programming. So a wannan darasin za mu yi bayani ɗaya daga cikin concept na programming. Idan baka san menene za ka buƙata ba ko me za ka siya, ka kalli bidiyo na na baya, na yi bayani akan abubuwan da ya kamata a ce ka mallaka kafin ka koyi programming da wayanka ko da laptop. So bara mu yi bayani akan concept na variable. Menene variable? Variable ɗaya daga cikin darasussuka ne da ya kamata mutum ya sani a cikin programming. Variable, abin da ake nufi da variable, wato yana nufin canzawa. Amma a kwamfuta abin da ake nufi shine ka ajiye sannan kuma ka canza. Variable kamar wani kwali ne. Wannan kwalin za ka iya aje takalmi a ciki, za kuma ka iya cire takalmi, za ka iya aje jaka a ciki, za ka iya ajiye kaya ma a ciki. Ka ga abubuwa uku na lissafo: jaka, kaya, takalmi. So wannan kwalin da za ka iya aje abubuwa a ciki shi ake kira da variable, saboda za ka iya aje abu a ciki sannan za ka iya canza abin da ka ajiye a ciki. Su kuma wa'innan kayayyakin da kake sakawa a ciki, takalmi, jaka da kuma riga ko in ce kaya, wa'innan su ake kira da data type, wato kala-kalan data da za ka ajiye. Amfanin variable a programming shine, kamar misali da kake buga game irin na Subway Surf, za ka ga ana ƙirga maka daɗewan da ka yi kana ƙoƙari, wato score ɗinka. So wannan score ɗin da suke ƙirgawa, duk idan suka ƙirga suna ajiye shi ne a cikin variable. Sai a ajiye, idan misali ka kai ɗaya sai a ajiye ɗaya, sai a ƙara ce biyu a ajiye, uku a ajiye, a yi ta ƙirgawa ana ajiyewa. Da ka gama game ɗin sai a bayyana maka ƙoƙarin da ka yi, daga nan sai a ajiye shi a cikin game ɗin, za ka iya dubawa later on ka gani. Wannan shine variable. So abin tambaya a nan gurin shine, idan tunda muna amfani da yare ne na Python programming, wato muna amfani da yare mu ba mu kwamfuta umarni. Yaren da muke amfani ba mu kwamfuta umarni, ni ina amfani da Python programming, amma akwai yare kala kala. To ta yaya ne za mu iya amfani da wannan yaren mu ba ma kwamfuta umarni cewan ta ajiye mana wani abu, sannan za mu yi retrieving ɗin shi later? So kafin mu faɗa, tunda kun fahimci misali na na variable, yanzu bara ku fahimci variable a asalin programming. Variable, abubuwan da muke ajiyewa a cikin shi a programming abubuwa uku ne zuwa huɗu. Na farko akwai boolean, wato true ko false kenan. Za ka iya ajiye true ko false a cikin variable, wato a cikin memory. Sannan kuma akwai number.
Sai kuma text, wato rubutu kenan, shi ake kira da string. So nambobin sun kasu kashi biyu: akwai namba mai decimal point irin 2.5 kaza da sauransu. Akwai kuma namba mara decimal irin 10, 15, 20, 7, 8. Waɗannan su ne integer. So duka waɗannan abubuwan za ka iya ajiye su a cikin variable. Shi variable idan ka ajiye shi, wani guri yake ɗan buɗawa a cikin memorin kwamfutanka ko wayanka, sai ya tsaya a nan gurin. Duk abin da ka ajiye sai ya dinga saka maka shi a nan guraren. So that duk abin da kake yi a cikin program ɗinka, later on za ka iya retrieving ɗin shi. Amfanin variable kenan. To bara mu ga yadda za a ƙirƙiri variable da wayan da ke hannunmu a cikin Pydroid. Na farko abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga cikin Pydroid ɗinka. Ni idan kuka kalla, ga Pydroid ɗina nan, na riga na yi downloading ɗin shi. So in ka je Play Store za ka iya samun shi. Sai mu shiga cikin Pydroid ɗinmu. Idan muka shiga cikin Pydroid ɗinmu, za mu fara mun fara faɗan wa kwamfuta sunan variable ɗinmu. Bi ma'ana, idan wannan ne kwalin da za mu ajiyan abinmu a ciki, na farko muna buƙatar mu ba ma kwalin suna. Bara mu ce wannan kwalin za mu kira shi da box one. To menene za mu ajiye a ciki? Maybe za mu ajiye takalmi ne. Wannan takalman da za mu ajiye a ciki su kuma su ne ake kira da data type, wato kalan abin da za mu ajiye a ciki. So tunda su ne za mu ajiye a ciki, mun faɗi sunan kwalin da za mu ajiye, sunan kwalin mu box one. Sannan me za mu ajiye a ciki? Takalma ne, wato ba riga ba ne ba kuma jaka ba ne, za mu aje takalma ne. So takalma shine data type ɗinmu. So amma in form of programming fa, bara mu kira sunan variable ɗin, misali mu kira shi da num. Da num. Num yana nufin koma dai yadda aka ɗauke shi, amma ni suna ne kawai a gurina. Sai mu ce num is equal to, wannan daidai yake da a ce box ɗinmu. Wannan is equal to ɗin shine kana faɗin a saka shi a ciki. So me za a ajiye a ciki? Sai mu ce a aje 10. So kana nufin wai a aje 10 a cikin wannan box ɗin mai suna num. Wannan abin da kake nufi kenan. So bara mu rubuta shi a programming mu ga yadda za mu. Na farko zan faɗi sunan variable ɗina, which is na ce zan kira shi da num, sai in sa is equal to, then kuma sai in faɗi me zan ajiye a ciki, which is 10. So num equal to 10 yana nufin na aje 10 a cikin num. Ya za mu gane mun aje num, mun aje 10 a cikin num? Sai mu umarci programming ɗin kwamfutar mu da ta nuna mana menene a cikin num. Shine ma'anan print. Print yana nufin nuna mun. So idan ka ce mata nuna mun, me za ta nuna maka? Sai ka ce num, nuna mun num. So za ta faɗan mana menene a cikin num ɗin. Ba num ɗin za ta nuna mana ba, za ta nuna mana menene a cikin shi. Idan muka yi running program ɗinmu, za mu ga gashi nan ta nuna mana. Idan kuka kalla da kyau, za ku ga gashi nan ta nuna mana, ta sa 10, ta nuna mana asalin menene a cikin num. So wannan shine yadda za ka ƙirƙiri variable a cikin program ɗinka. So za mu haɗu a darasi na gaba inda zan nuna muku yadda za ka ƙirƙiri variable na different data type. Sannan kuma at the end, idan ka iya programming, za mu haɗa wani abu wanda zai je ya yi searching ɗin internet ya nemo mana information ɗin da muke nema ba tare da mu mun je mun yi da kanmu ba. Zan nuna muku yadda za ku haɗa abubuwa da dama. Idan ka iya programming sosai, har hacking za ka iya yi.